Mafari, so mafari, so mafari, so mafarin wanke zuciya. Ki daina kuka yarinya, mai san nan kan hanya, zai zo gare ki ya shirya. So mafari. Kin ga so yana sanya kuka, shi yake sa fishi ya sauka, ruwan ido ya bar sauka, me san ka yin ya zo gunka, farin ciki ya riske ka. So mafari. Wayo ni wayo wayo ne ya so mafari. So mafari, so mafari, so mafari, so mafarin wanke zuciya. Yaushe gamona ne ni da ke, na bar gidan can karkara, na bar yaye na can gida, da ke suna ta ɗibar kara. So mafari shi ne ya haifar, gane ki gashi ya gagara. Yaushe ne za mu gana masoyata ba zan ke ba.
Habib! Habib!
So ne mafari.
Kai! Habib!
Na aka yi ina jin ka.
Kai, amma fa abokina kana ruwa. Kai alkur'an kana ruwa, kusa da ka dama tsamo tsamo. Har na zo gurin nan na zauna. Baka san na zo ba, haba Habib, wannan wani irin tunani kake yi?
Garba kenan, banda abinka tunanin wa zan yi da ya wuce Halimatu na. Tunanin wa zan yi a garin nan. Kai ma ka sani.
Kai, alkur'an kana burge ni. Ka fi cikin garin nan. Waye bai san yadda kuke soyayya da Halimatu ba? Duk inda kai magana fa soyayya ku fa ake fa. Kai, wannan soyayya ta ku tana burge ni. Ga ku kuma kun yi kama da juna. Kai, kaga angon Halimatu. Na Halimatu ba da kanka a sare, ka je gida ka ce ya faɗi.
Allah sarki na wajena.
Habibin Halimatu.
Ai da na fito da ragowar mutala biyu na da na tashi da shi. Alkur'an da sai na baka.
Haba, haba, haba Habibu, ai zaman tare ya fi komai.
Ina jin daɗi in ji an ambaci Halimatu wallahi. Kai, Allah cika min burina. Yo Allah. A'a, wato ka san menene Garba? Alkur'anin Ubangiji ka yi gaskiya. Allah ya sa min ƙaunar Halimatu fiye da yadda kowa ke tunani wallahi.
Ai ni ma shaida ne Habibu.
Ina son ta duk faɗin garin nan ba macen da take burge ni irinta.
Ai sai dai na gaya wani. Ina fa gani fa da ido na fa.
Burina guda biyu ne zan iya ce maka a duniya. Burina na farko, Allah ya nuna min ranar da zan angwance da amaryata Halimatu.
Kai mutumin nan. Habib na Halimatu.
In ganna gani ga ita tana bani ruwa mai ɗan karen sanyi na sabon randan nan.
Kai abokina.
Kai. Burina kuma na biyu shine Allah Ubangiji ya nuna min ran da zan ganni a birni, in ga irin dogaye-dogayen benen nakin nan. Ni fa ko da na rana ɗaya ne kai wallahi ko ba zan kwana ba.
Kai, amma fa haka ne. Amma fa ka san fa mu ɗan ƙauye fa mun fi son ƙauye fa.
Ni dai in ganni gani a birni. Allah ka cika min burina.
Birni akwai daɗi. Amma fa kada ka manta fa wasu da yawa a cikin birnin mu 'yan ƙauyen mun fi su jin daɗi da kwanciyar hankali.
Hai. Kaji, ni fa tashi zan yi yanzu.
A'a, Ka tashi kamar ya ka je gida.
Ai ni buri na wallahi kawai ni in tashi in shirya kawai in je wajen Halimatu. Ni fa idan ban je na ganta ba gaskiya yanzu sai a hankali. Ba zan taɓa wani samun natsuwa ba. Halimatu Sadiya, ki je Makan da Madina.
To mu yi yaya kuma da aikin gonar?
Kai da Allah ƙyale aikin nan. Bismillah Allah ka gani. Aikin nan sai gobe ka ji.
To shikenan mu je, tunda kai haka ka zaɓo wa dai rayuwarka mace dai ta fi aikin da za mu yi na gona.
Assalamu alaikum.
Ahu alaikum salam. Aminatu Kulu.
Umma ina wuni? Ina yini Umma?
Lafiya ƙalau Hauwa. Lafiya lau Aminatu.
Kulu. Aminatu. Ya gida.
Sannunku.
Sannu. Shine jiya wani kika kama hanya kika tafi ko ki dawo.
Ai kun kyauta da kwake dawowa yayi.
Mu kuma ba mu ji haushi ba, Habib ya zo ya tsame ki a cikin me ya tafi da ke.
Allah sarki Habibuna, sai nake jin duk ba daɗi da ban gan shi ba yau.
Top ɗin jan, to yanzu muka ga Habib ɗin kofan gidan mai gari suna ta taɗi shi da Fatin mai gari.
Ha ba dai Habibuna ba. Habibun nawa.
Habibin ki ƙwarai dan ta tsakiyar su ma muka wuce. Bai gan mu ba soyayya ta yi nisa eh mana.
Bari in je in gani.
Kin ga wata wasa muke miki aiki ta Habib ce ke.
Kin gan ku kuɗin nan ko?
Kwarai kuwa kowa ya sani ita kaɗai ce wurin Habib duk garin nan. Kai Allah Ubangiji ya baki
Allah ya baki da Habib ɗinki.
Amin.
Rana aure da Habib wayyo.
Ban da canji da na
Akwai shagali.
Yaran zamani kenan. Lokacin yaushe muka san irin wannan.
A'a, Halimatu Sadiya. Kai, ya akai?
Barka da aiki. Gaskiya ba na so kana aikin gonan nan da yawa saboda ba na so yana gajiyar mana.
To, ikon Allah, Halimatu na. Ai ni baki sani ba, wallahi ganin kin nan da na yi. Inda za a ƙara min irin biyun gonan nan. Allah sai in sheme su. Idan ba.
Ko da yake, ai na san za ka iya saboda baka da sa'a kaf faɗin garin nan.
Halimatu Sadiya. To, a'a, kai Halimatu. A'a, kina zuga ni da yawa. Halimatu, na gode. Kin ji wannan ƙanshin abincin yadda ya bi lulluɓe min. Amma Allah ya nuna min wata rana. Kin san wata rana kenan? Ranar da zaki bani abinci a baki. Sai ki ce Allah ya nuna mana. Ko kin ce a zuciya? Dan Allah. Halimatu Sadiya, ki je Makan da Madina. Assalamu alaikum. Inna! Inna!
To sarkin dafa. Haba, in ka shigo gidan nan kowa sai ya san ka shigo. Kai ka kwala kira haka kamar makaho.
Inna, Wallahi in na shigo gidan nan fa ban ganki ba, gaba ɗaya gidan sai an gaishe yayi wani iri.
Allah ko? To, ga abincin ka can ina jiran ka.
In na ƙyale abincin nan.
A'a.
Su Garba ne suke jira na yanzu zan je in dawo na bari in dawo.
Ba wani su Garba za ka dafa musu. Kai dai za ka gurin Halimatu. Wallahi. Haba. Yaran yanzu ba kunya ba kara. Abincin ma sai ne fama da kai, sannan za ka ci? Eh? Haba.
Inna.
Na'am.
Ki haƙuri. In ban je na ga Halimatu ba, wallahi jikina sai in ji kamar ban da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴaƴan yanzu akan so babu kunya babu kara. Allah dai ya shirya. Ha.
So mafari, so mafari.
A'a, su Halimatu, su Halimatu. Barka da fitowa. An fito lafiya?
Lafiya ƙalau, ya inna?
Ah, su inna wallahi lafiyansu ƙalau.
Tun ɗazu nake jiran zuwanka.
A haba dai. Allah sarki na wajena.
Yawa, Umma ma ta yi mutuminka.
Dan Allah. A a a, amma kin san yanzu me zai faru? Ki bari mu gama hirarmu, idan mun gama sai ki fito min da shi.
Yayi.
Yawa. A'a, ai ni ina mai gaya miki Halimatu. A duk faɗin garin nan ba ni da wani zancen da nake so in ji idan ba naki ba. Ni fa zance idan ba naki ba, surkulle fa nake ɗaukansa. Ko a majalisa, kawai ni a majalisa ma ni kawai a min firanki, kawai mai hiranki. A'a Halimatu, ai ni ina mai gaya maki, ni gaba ɗaya kin sace min zuciyata wallahi. Ba ni da wani sauran zance idan ba naki ba. Duk ƙauyen nan babu wadda nake so ko nake burin in gani in ba ke ba. Fata na ki riƙe min alƙawari dan Allah Halimatu.
Isa na maka alƙawari in Allah ya dabba ni da wani miji da ya wuce Habibuna. Duk ƙauyen nan ana maganan soyayyar mu da ni da Habibuna. Sai dai ina fatan ka riƙe ni amana.
Wayyo daɗi. Ai Halimatu, ai riƙe alƙawari ya zama min dole. Halimatu, ɗan baki ba, sai rijiya ko kuma ina wannan wuriyan nan na baya. Kogin ɗin inna. Ke idan ba, ai gara a jefa ni a ciki.
Ka san dama an ce idan zama ya daɗe ana yin kama? Ka san ni ma ka koya min wannan sarar ta idan ba? Ka san jiya baba zai min magana wai nake ce mai idan ba?
A'a, to me hakan yake nufi?
Saboda ina ji kana gaya.
Kai Halimatu, wato dai a taƙaice kina nufin ni ma na koya maki wannan idan ba ɗin.
Eh mana.
Halimatu na, ki je Makan da Madina.
Habibuna. Soyayya daɗi.
Ko?
Ni ba ma sai ya ake kallon soyayya ba.
Don Allah.
Wato, Alhaji Lawali, ni kuwa sha'anin ƙaƙƙara kayan masarufin nan da muke yi ya kamata fa mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi wannan ƙare-ƙaren ba zai ja mana alkhairi. Ko me ka gani ne?
Ana so a samu sauƙi, muna ta ƙoƙarin sauƙi. A ce kuma wai da mu za a haɗa baki zalunci al'umma. Ai kaga wannan abu ba zai yi daidai ba. Ba ma tare da su kuma ba za mu yi ba.
To kuma menene amfanin tsawwalawa?
Ni na daɗe da gane lamarin ƙauyen kuma sani nake yi baya jin tausayin da ƙasa take ciki.
To,
Magana ni ra'ayina ne ba kuma zan saurara.
Kuma baka san wani ikon Allah ba. Yanzu da su da suke ta tsawaita kayan suke tsawwalawa, da mu da muke haƙuri da kaɗan ɗin abin da muka siyar a kasuwancin mu, sai ka duba ka gani mu da su jin daɗin rayuwa da kwanciyar hankali da mu da su waye gaba.
Amma mun fi su. To, ai duk wanda ya yi haƙuri da kaɗan,
Kuma kasuwancin nan albarka ce.
Kai, gaskiya jiya mun sha rake. Gaskiya Allah ya baiwa da ya halicci rake. Anya ba mu kuma mu sha raken nan ba. To idan muka koma shan rake yau, go noman da aikin gonan wa zai mana? Kai, gaskiya gaskiya mutumin nan raken jiya kana santinsa. Kai.
Gaskiya raken jiya yayi daɗi. Ni fa a rayuwana ban taɓa shan wani abu mai zaƙi wanda zaƙinsa ke sa mutum ya shiga cikin wani yanayi mai daɗi irin raken jiya ba.
To duk ku dakata. Wato a duniya ba abin da ya fi maka rake santi. To bari in gaya muku abin da ya fi rake santi da jin daɗi. Kun ga zuma? Ku ƙyale ta kawai.
Allahu Akbar.
Wai kai dan Allah dan Annabi abokina baka da wata magana sai ta Halimatu. Halimatu, Halimatu, Halimatu. Haba, haba Habib, dan Allah dan Annabi ka rage magana Halimatu ne. Amma fa kuma fa soyayya ku da Halimatu fa tana burge ni mutumina.
Mutumina, wata magana zan yi da ya wuce ta Halimatu idan ba kai ni ba wannan ba. Ka san menene? Waya batun zuwanka birni.
Ka magana zuwa birni ai kamar da ƙasa, in ji mai ciwon ido. Gobe goben nan insha Allah da asusuba.
Alhamdulillah.
Saboda ka san gara ka je da wuri, da in dai baka je da wuri ba mutanen nan sai su danne ma ɗan abin da za a baka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ka san menene? Allah ina da wata saƙo muhimmiya. Don Allah in ka je birni ina son ka zo min da wannan fulawa. Ka gane ta irin na turawan nan.
Fura kuma.
Fure fulawa to. Wannan ɗan furen nan ta turawa.
Oh, haba Mu ka san mutanen ƙauye ai sai ka warware mu.
Ta masoya.
A'a, kai da baba ture ba mene me za ka yi da fulawa? Turawa fa su fa suke fa amfani fa da fulawa fa.
Allah ka ji shi. Aka ce bature ne kaɗai ya iya soyayya.
So mafari.
Eh? Wato har da kai kenan kake goyon bayan da ake rena mu ƙauyawa abin nan. Ai nake gaya maka Halimatu na tana ƙaunan fure, tana son fulawa. Ko shekaran jiya sai da na yi mafarkin na kawo mata fulawa. Tana ɗan murmushi murmushin nan.
Ka kwantar da hankalinka Habib. Ina dira birni bayan na tsinko ma wannan furen na fulawa, leda zan samu in saka ma a ciki.
Yo amini na.
Da na zo sai na baka.
Yarinya mai saki nan kan hanya zai zo gare ki ya shirya.
Halimatu na, wai in tambaye ki mana. Idan mun yi aure, me yake so ne ki haifa mana don farin cikin mu?
Har ka sa na ji kunya.
Kin san menene? Ba zan iya misalta sanda nake miki ba. Sanki ina jin ta a nan ɗina. Wallahi har wani nauyi take min. Kaman ƙundu.
Ni ma haka nake jin ka a cikin zuciyata. Fata na kai Allah ya nuna mana ranar auren mu.
Kai kai kai. Allah Ubangiji ya nuna min wannan rana. Ni sai nake ganin kamar sai na fi ki farin ciki.
Sai dai kawai kanka ka sani.
Ko? Allah sarki Halimatu na. Kin san menene?
A'a.
Akwai wani albishir da nake so in miki, amma ba zan gaya miki ba sai kin min wani abu ɗaya. Ina so ki dubi ƙwayan idona, ki ce Habibuna ina son ka.
Kai ma ka san ba zan iya gaya ba. Sai dai ka rufe idonka ko kuma ka biya sai an gaya maka.
A'a to shikenan, tunda ba za ki iya ba. Ina so ki rufe idonki ki ce Habibuna ina son ka.
Sai dai kai ka rufe idonka sai in gaya maka.
To shikenan, na rufe idona kuma bari in kalla can. Faɗa min.
Habibuna ina son ka.
Wayyo kaina.
Kalma guda biyu suna magana kan mutum biyu. Menene so? Menene ƙauna? Menene so?
Ƙawata kenan, kin san me kuwa? Ni ma fa ina ga fa soyayyar nan zan fara fa. Saboda na ga yadda kike nishaɗi da yawa.
Ni ma ai nake ga zan fara soyayya. Lafiya Halimatu, muna tafiya kuma kin tsaya.
To,
Allah sarki Habibuna, ko tana shi ne. Ƙawayena, duk wanda baya soyayya ko an bar shi a baya. Kun san menene?
Sai kin faɗa.
Jiya Habibuna ya yi min wata waƙa tun da nake ban taɓa jin waƙa mai daɗi kamar tasa ba.
To, yaushe kuma Habib ɗin ya zama mawaƙi ba mu sani ba.
Kai, abin ma dariya ya ba ku to ni na ma fasa ba ku labarin.
Mu dai ba mu san Habibu da waƙa ba. Sai dai yanzu ya fara miki waƙan, amma ni daga ji dai waƙan ba za ta yi daɗi ba.
Sai ya je birni ma tukunna ya dawo.
Gaskiya dai kam.
So mafari, so mafari, so mafari, so mafarin wanke zuciya.
Yallaɓai, alhamdulillah kasuwa ta yi kyau kuma an samu nasarori masu yawa.
To,
Wato wannan kayayyakin namu kamar yadda na faɗa maka wanda muka yi daga ƙasar Indiya, kuma a halin da ake ciki yanzu haka babu su, sun yanke saboda ana da buƙatar su, wanda aka kawo na ɓangaren Kaduna kenan saboda kayan sun zo da farin jini sosai.
yau.
Sannan sai wannan ɓangaren
Eh,
su ma kuma suna daga cikin kayan da ake so sosai, don a yanzu ma magana da ake su ma sun ƙare.
yau. Sun ƙare.
Sun ƙare kuma ana buƙatar su sosai. Tsammanin Fatu ya ce yana da buƙatar su kamar yadda na gaya ma ya tallata su, kuma bayan ya tallata su sai zamto cewa an neme su sosai.
Eh, kalolinsa ne ma.
Yawwa, to ana da buƙatar su sosai a halin da ake ciki yanzu, don haka ya ce in aka kawo ma a kawo masa katan 150.
Gaskiya. Katan 150.
Ƙwarai da gaske yallaɓai.
To shi ke.
Saboda haka an samu nasarori masu yawa a cikin tsari na wannan kaya.
Ina ganin ka ci gaba da aiwatar da abin da ya dace. In ya so idan Allah ya dawo da ni sai mu sake zama mu zauna mu tattauna.
Insha Allah.
Kaduna can kayan na suka zo, na yi kiliyarin ɗinsu. Sannan an turo kwantenar ta taho don kar a sami mishkila kamar yadda muka tsara. Shi samanin da ka ce yana buƙatar odar tasa, adadin ya haɗu ko kuma sai na sake mu?
A'a, sai an yi sabuwar oda tukunna saboda ana da buƙatar kayan.
Sai an kawo? To babu matsala, ka ɗan haƙurƙurtar da shi, insha Allahu da zarar an kawo ɗiban farko shi za ka sallama. In ya so duk raguwar wanda ya kamata sai a abun nan.
Ba laifi yallaɓai.
Eh, insha Allah. Na ji daɗi sosai manaja.
Insha Allah. Saboda haka suna daga cikin abin da muka yi.
To ya yi kyau.
Insha Allah za su.
Eh, idan na dawo ɗin Allah ya sa sai mu sake zauna, sai mu tattauna, sai mu ga abin da ya dace kuma a yi, me kuma za a ɓullo al'amarin.
To ba damuwa ya ba damuwa yallaɓai.
Amma insha Allahu za mu wadatar da kowa da abin da za mu wadatar da kasuwar. Ba wani abu wannan.
To insha Allah.
Insha Allah. Ina ganin za ka iya wucewa.
To ba damuwa yallaɓai.
Yawwa.
Ba damuwa.
Amma ina zuwa da zauna. Akwai mutanen nan da suka wahalar da mu kwanaki suka yi mana wasa da kuɗaɗe, ba ka dai sa su a list ba ko?
A'a, ai ba za mu sa su a list ba.
Kar a ba su.
Sai mun yi balas da su sannan za mu sa su a list.
Yawwa, yawwa manaja.
Sai mun yi balas za a sa su a ciki.
Shi Mudassir fa?
Ya tura kuɗinsa.
Ya tura. Ya tura? ‘Yar Samad fa?
Shi ma ya tura kuɗinsa.
To shi kenan. To ya daidai.
Ƙwarai da gaske. Sai dai balas ɗin kayan da za a tura yanzu, wanda su ne dai balas ɗin sabon lissafi da za mu kuma ɗora.
Eh. To shi kenan. Yanzu dai samanin a tabbatar dai an haɗa masa nasa kuma shi ma ya samu abin da yake so.
To insha Allah.
Eh, mutane ne wasa suke da dukiya.
A wahala ga kwastam ga abubuwa duk, amma duk wahalar da ake kayan tsoro ƙasa sai mutum kwashi kayan kawai ya yi gaban kansa.
Allah dai ya rufa asiri, abin sai Allah.
Banda ma dai abin da kishi haka ake fi sabilillah mutane an lalata kasuwanci.
Wallahi yalla bai, sai dai haƙuri.
Da faɗan cikin gida za mu ji ko da waɗannan faɗan masu ƙananan idanu da me za mu ji fi sabilillah. Sannan kuma ga wasu su ma na a gefe da suke shiga duk suke rugurguza kayan. Ga farashin kuɗi dala da yake tashi. Abin ma dai banda ma mutum yana kishi kasuwanci ma ga gagarin mutane yake.
Gaskiya ne yalla bai.
Ga kuma mutane rashin amana ma yawa. Allah da ya kyauta.
Amin.
Idan na dawo da Kaduna insha Allah sai mu zauna sai mu warware.
To ba damuwa. Ba damuwa insha
Shikenan babu komai. Da Allah a lura, a kula, a rage amana, ba sani ba sabo. Ka zo da kuɗi ko ba wasa sai a baka.
Shi kenan yalla bai.
Idan na dawo sai mu zauna mu ci.
To ba damuwa yalla bai. Na gode.
Yawwa manaja, na gode. Sai na dawo insha Allah.
Sai to ba damuwa. Masha Allah.
Ina Hajiya? Hajiya?
Na'am Alhaji gani.
Yawwa mun kammala da shi. A gobe nake so ko zuwa jibi insha Allah Hajiya ta da dan mutanen masu na mun waya. Na je maka kiliyarin komai insha Allah sai mu juyo.
To shikenan.
Idan da wani abu sai mu waya ko?
Shikenan Alhaji, babu ma komai, sai dai nema fatan Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya.
Yau. Amin, amin sweetheart, amin, amin sweetheart.
Allah ya tsare min kai.
Yawwa sai ki kula min da kanki.
To shikenan insha Allahu. Kuma banda kalle-kalle.
Na'am?
Na ce banda kalle-kalle.
Kalle-kallen me?
Kallon mata mana.
To kamar ya banda kalle-kallen mata, eh Allah ya min idanu kuma shikenan sai in ki abin da ya kamata in ga abin da yake gabana, fi sabilillah.
Kamar ya Alhaji.
Wai yaushe kika tsiri wannan tsirfan ne?
To haba Alhaji, ya ba zan fara ba, kishin ka fa nake yi Alhaji.
A'a to kuma shikenan sai ki dan kina kishi na sai ki rinƙa yi min magana da za ta ɓata min rai. Shikenan da illa ya min idanu da kima da daraja da komai da albarka a ido na garai ba glaucoma ce ta kama nan ba komai sai a ce kawai in mutum ya zo gifta ta gaba na rufe su baran kalla ba.
Ni ba haka nake nufi ba, mata na ce banda kalle-kalle.
To me kike nufi? A su matan ba mutane ba ne?
Ni dai Alhaji banda kalle-kalle gaskiya Alhaji, ni wallahi za ka sa raina ya ɓaci.
To sai ki ɗaukan gilas ɗin nawa. Kin sa shi a jaka?
Na saka a jaka.
To zan sa, in na sa baƙin gilas ba shi kenan ba?
To shi kenan.
Mu je mota ki raka.
To shi kenan.
Amma Allah ya yi min halittar idanu sai a ce in rufe fi sabilillahi.
Ni dai ban son kalle-kalle.
Ai ba a min adalci ba.
A'a, ‘yan matan amarya. Sai ina haka?
Sai gidan ango, ko kuwa?
Kai, gaskiya ko da na yi farin ciki a ce amarya ta kusan da guda za ku kai min ita?
Kai dai ba a raba ka da zance, tun ɗazu muna ta neman Halimatu ashe ka ɗauke ta.
Ai ko tana nan, kin san aka ce duk inda aka ga zara za a ga wata.
Za a ga wata ba?
Wannan haka yake.
Gaskiya ne, yau dai ɗan biki kuke ji, kun san idan bana cikin ku to ina tare da masoyina.
Gaskiya ne, duk gari babu wanda bai san kuna ƙaunar junarku ba. Gaskiya Habib, ka yi dace, Halimatu, kin more.
Allah ko?
Ai, Allah dai ya nuna mana ranar auren ku. Ranar ma ban san kalar farin cikin da zan yi ba, an koma sai an je birni za a ɗauko mu.
Allah ko?
Wannan haka yake, za a yi bikin da ba a taɓa yi ba a wannan gari.
Allah.
Allah kuwa.
A gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Lalle kun nuna ku cikakkun masoyanmu ne. Don haka kowannenku daga ciki na yi mata alƙawarin ƙullin gero da na dawa da na masara.
To yayi ai ko mun
Mun gode kuwa, Allah saka da alkhairi.
Ya kamata ku zo mu je mu raka ta gida, alabashi daga baya sai in ba ku aranta kafin an jima in dawo.
Amarya, amarya.
Amarya, amarya.
Ya sauka, ruwan ido ya bar sauka, me san ka yin ya zo gunka, farin ciki ya riske ka, so mafari.
Magana ne muka zo da ita. Da gaskiya idan aka Za ta kuma kasance saɓanin haka idan aka ƙi ta. Abubuwan da ke zuwa ke dawowa, na fahimci abin da kake mana da gayyawa kake mana. Sha'anin kasuwannin tun baka san ba muke yin abun. Ka zo ka gada amma kana so ka lalata mana sha'anin kasuwa. Saboda haka yadda muke sai da kayanmu sai mun sa price, ina jin aikawa kake ka ji nawa ne muka sa, sai kai ƙasa da naka don ka lalata ba bakin mutane.
Alaimu, mu kaya da muke siya,
Eh.
abin da muke samu na riba, alhamdulillah. Ba za mu ƙara kaya don buƙatuwar kanku.
Alhaji Lawali, Alhaji Lawali, na fuskanci a tafiyan nan kana taurin kai. Kuma a tafiyan nan kai za ka ba matsala.
A'a, ba za ka bi inda muke bi ta yadda muke ba.
Ai ni ina nan a kan
Alhaji Maude, Alhaji Lawali, a wannan tafiya ita ce zai ba matsala.
Tsaya tukun. Ya tsaya tsaya tsaya. Wato na so mu daidaita da kai. Mu yi abinmu bakin mu ƙanin ka farko. Sha'anin kasuwan nan ka dai san ba yau muke cikin ta ba. Saboda haka sassauta mu zauna lafiya da kai. Ko duk abu da ka mun sayo kai kaka ce za ka sayo shi, ba ruwanka. Ka rabu da wannan hanya. Ko kuma abin da duk muka saya din kai ka sayo ka bi da shi farashi ɗaya. Mu rinƙa siyowa farashi ɗaya ba amma namu a ga namu ne mai tsada ba. Kai sai ka rinƙa rage naka. Eh.
To, ni ko ina ganin ina da shawara.
To.
Shawara ta ita ce mu yi haƙuri, ba sai mun ɗaga farashin kayayyakinmu ba, domin ɗagawar zai cizguna wa 'yan kasuwa na ƙasa da kuma talakawan gari su kansu. Kuma ma dai, in ban da sha'ani,
Eh, na rashin tausayin mu.
ai ka ga arzikin nan fa kowa Allah ya raba ya bashi da iyakacin nasa. Wannan ba shi zai ba mu arziki ba fa.
Kai. To yanzu magana da tambaye ka. Kuna tare ko a'a kai ma yanzu nan. Kuna tare ko a'a?
Alai
Shi kenan mu sai mu tsaya da nema.
ba za mu janye a kan bakanmu ba. Muna nan
Haka kace. Kai mana shu kai mu mun gama da kai.
kan bakanmu ba za mu janye.
Mu ba abokan sa magana ka ba ne. Za mu haɗa ka da wani. Zo nan!
Ya, jihar mu ƙaraso ne?
Ku zo ku tambaye shi domin mun fi ƙarfin mu tambaye ka.
Eh?
Eh, ai ba mu ne za mu magana. Oh. La ilaha illallah. Ah, ga can.
La ilaha illallah. Alhaji! Alhaji wani. Aba Alhaji dan Allah. Alhaji sun kashe shi.
Kaga kai. Ba shi Oh.
Aba Alhaji dan Allah.
Ba fa shi da abokin magana ka ba yanzu. Mu ne riƙe mu tambaye ka. Kana nan ka bi za ka bi shi? To kaga bari su zo. Ku zo tunda kun gama da wancan kuma na kai za ka bi shi ka je can ku a lahira ko a zumunci.
Alhaji dai akan wannan harkar ne. Dan Allah dan Annabi ku je ku yi duk abin da kuka ga dama.
Ko mun yi abin da muka dama akwai magana biyu.
To Alhaji.
Ba wanda ya san abin nan ya faru sai kai.
To.
Ya labari.
An gama da shi. Gawan ba mun jefa ta a ruwan bayan
La ilaha illallah.
Bayan ruwa.
Don haka an ɓatar da shi, an gama da bayanin.
Shi ma ɗayan.
Na san za ku aika.
La ilaha illallah. Ni wallahi ku je ku yi duk yadda kuke so wallahi.
Magana biyu ne ɗaya ba wanda ya san abin da ya faru a nan.
To.
In muka ji a cikin gari ko karnukan gari ne ke haushi ke ba labari. Kai ne.
Ba ma wanda zai ji. Ba ma wanda zai ji wannan magana.
Ya magana farashi.
Yadda ku yi yadda kuke so. Ku je ku ƙara yadda kuke so Alhaji.
Kaga kai wannan kuɗin ku je ku kai can bayan gida. Kar ku bar shi a nan. Kai!
Kama min shi.
Ko haka kashe shi ba.
Kama min shi mana.
A'a.
Lawali, su kuma wanda suke wannan, Allah ya tona musu asiri. Allah ya tona asirin su. Fatiha.
Allah shi gaishe. Kaman da wasa. Ya ce ya so wake, na ce lawali cinikin wake a yanzu yanda ya ɗaga ba namu ba ne. Ba namu ba ne. To, ka gani. Wallahi da abin da ɗaga kace sai ka tankwara shi, wani lokaci yana zama maka ba daɗi. Yana zama maka ba daɗi. Ba girgizin kai za ka yi ba, kawai addu'an dai za a yi.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ko ba haka ba. Amma an zo addu'a dai Allah ya kai. Wani tonin abu da sauransu, ko ba haka ba, duk wanda ya mutu ai ke ya rasu. Allah ya ji ƙan rai. Allah ya ji ƙan rai.
Amma dai za mu yi addu'a Allah ya tona asirin ko zuwa suke wannan.
Assalamu alaikum.
Na gaji. Alhamdulillah.
Amma a ta tone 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 bayan mutum ya mutu ai ba daɗi. Abban mutum ya kwanta haka bari shi lafiya. Eh, Allah sauke, Allah shi kansa.
Amin, amin, amin. Abin ba daɗi.
Ba daɗi.
Me yake faruwa? Ina Habibu yake? Ban gan shi a wajen jana'iza ba.
Rabona da Habibu dai tun jiya da marece da ya ce zai je taɗi gidan su Halima. Ban gan shi ba.
Kuma gashi mun haɗu da abokansa gaba ɗaya kaf a wajen rasuwa. Suna ta tambaya ta, ni kuma na san ma ake su ko ina.
To malam, me yake shirin faruwa ne? Habibu fa bai taɓa tafiya ba tare da ya sanar da mu ba. To kuma ya aka ta kasance mana?
Ki haƙuri, kada ki tada hankali ki sa maƙwabta su ji abin da ake ciki. Ki bari yanzu zan fita duk inda yake zama zan je na nemo shi. Ki haƙuri. Ina dawo.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaron Habibu Allah ka bayyana min shi. Da halin da yake ciki Allah ka bayyana min shi. Yaron nan bai taɓa tafiya ba tare da ya sanar da mu ba.
Ya aka yi Garba, ko an samu labari ko akan batan Habib kuwa?
Wallahi talla ba a samu wani labari ba akan ɓatan Habib. Ba inda ban kewaya ba a cikin garin nan. Ban samu wani labari ba. Yanzu ma haka kaga daga gona nake. Ban gan shi ba. Lamarin nan na Habib yana tayar min da hankali.
Gaskiya ne. Mu ma daga neman sa muke tunda muka ji an ce ga ɓatan Habib. Har maƙwabtan ƙauyukanmu ba inda ba mu zaga mun ba da cigiya ba. Amma amsan abu ɗaya ne, ba a gan shi ba.
Wai ka ma san wani abu ɗaya, Iro?
A'a.
Ni ba wannan abun ne yake tayar min da hankali ba. Yanda muke da Habib, nan da nan in zai je sai ya sanar da ni. Amma Habib ya yi tafiyan nan, har yanzu ban sa shi a idona ba. Ba inda ban nema ba a cikin garin nan. Kurfa kurfa ban ga Habib ba, shine abin da yake kuma tayar min da hankali.
To yanzu ya tsayo mu a nan bai da amfani, ku taso mu je mu fita bakin hanya.
To.
Allah ya bayyana.
Malam, lafiya sabida Allah yanzu ba abin da ka koma sai tunani. Ya kamata ka daure ka daina, kar ya zo ya zama maka wata matsala.
Ba wani tunani da nake yi. Ku ne dai kuke gane mun haka kamar a cikin tunanin nake.
Malam, kana ɓoye min wani abu. Tun da aka yi mutuwan nan na kasa gane ka, tsakar dare sai dai ka dinga wasu maganganu.
Laura kenan. Tunda na gaya miki babu wani abu da yake damuna, ya kamata a ce kin bar wannan magana.
Malam, kana min wasu maganganu da na kasa fahimtar su, ya kamata ka fito ka yi min bayani.
Kar ki kuskura ki ci gaba da yin wannan maganar har ki mai da ita wani tunani na daban. Kuma mafarki ba wanda baya yi. Ni ina ganin in ma akwai wani abu da yake damuna, Bai wuce kawai mutuwar Lawali ba. Ita ce abin da na kasa mantawa da ita. Kai, Allah, Allah ka bi masa haƙƙinsa kan waɗanda suka kashe shi.
Amin, amma ya kamata ka rage inda hali ma ka daina. Don rashin kwanciyar hankalinka na taɓa ni, ni ma ba na sukuni in na ganka a haka. Gashi har yanzu ba a san inda Habib yake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har gara ma Lawali na san mutuwa yi. Amma Habib, yaron nan ba a san kowane hali yake ba. Abin da nake so ki samu Halima ki ba ta haƙuri, kuma ki ce ta ci gaba da yin addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam, abun Halimatu yana damuna. Dan duk ta bi ta firgice sai ka ce wanda ta yi jinyar shekara. Sai dai mu taya ta da addu'a. Don ko tsakar gida ba ta fitowa sai ya kama dole.
Kai, wannan duniya tamu daban tsoro take. Sai dai kawai mu yi ta addu'a Allah ya sa mu dace. Kai.
Amin. Bismillah malam ka sha kunu. Bismillah malam ka sha kunu.
So mafari, so mafari, so mafari, so mafarin wanke zuciya. Ki daina kuka yarinya, mai san kina nan kan hanya, zai zo gare ki ya shirya. So mafari. Kin ga so yana sanya kuka, shi yake sa fishi ya sauka, ruwan ido ya bar sauka, me san ka yin ya zo gunka, farin ciki ya riske ka.
Habibuna, ina son ka.
Wayyo kaina.
So mafari. Wayo ni wayo wayo ne ya, so mafari. So mafari, so mafari, so mafari.
Ƙawata, to ai dama yanzu gidanku zan je ne.
Sai gashi mun haɗu.
Kin san me yake tafe da ni?
A'a.
Wai in gaya miki Habib ya ɓata yau kwana 3 ba a gan shi ba?
Ni ma haka nake jin labarin a dandali. Kin san an ce Halimatu ko fita ba ta yi?
Gaskiya to ya kamata yanzu mu je mu duba ta.
Gaskiya dai kan sai dai mu yi addu'a Allah ya bayyana sa.
Amin amin. Mu je mu duba Halimatu gaskiya.
Yanzu mu je mu duba ta. Aha.
Dan girman Allah ki kwantar da hankali. Kuma idan yaron nan mutuwa ya ka zaki da wani kenan. Ake mu ta addu'a. Ni yanzu da ban tada kin ga gashi tun da aka fara abin nan ban canza kaya ba. Amma aka ce mu ci gaba da addu'a. Allah zai bayyana shi, tashi ki sha.
Wanda ya gan shi ma ba mu gan shi ba malam.
Ci gaba da addu'a Allah zai bayyana shi, ga magani na siyo miki, tashi ki sha. Saboda likita ya ce ki sha maganin nan ki samu ki kwanta ki huta, ko kina buƙatar hutu. Ki tada hankali ki da sha.
Ce a addu'a bai mutu ba, insha Allah.
Allah ya bayyana min wannan yaro. Yanzu ba san halin da Habibu yake ciki ba. Allah ya bayyana shi. Allah ya bayyana min shi. Allah ya sa duk inda yake ba a cikin wahala yake ba.
Ba kuka zaki ba, addu'a zaki, Allah ya bayyana shi. Tunda an ce bai mutu ba, ai Allah zai bayyana shi.
Habib. Habib!
Halimatu, me yake faruwa ne?
Umma, mafarki ne wai na ga Habib ina ta mai magana ya ƙi kula ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kike so ki mai da rayuwarki, Halimatu? Ki ɗaga mana hankali, ki ɗaga wa kanki hankali? Me yasa ke wani abu kamar mara hankali? To Allah ya kyauta.
Ita kuka.
Subhanallahi. Ya Halimatu, kika tsaya kina koke koke baki shiga cikin gidan ba kuma. Kar ki jawo kanki kallo ai.
Baba, Habib har yanzu bai dawo ba ne.
Ki yi haƙuri, zai dawo. So mu je ki je wajen kakin nan da ai ba zai ba ki tsaya nan a nan ba. Sai ki ja mutane zai su ta kallo a ƙofar gida. Yi haƙuri, mu je.
So mafari, so mafari, so mafari, so mafarin wanke zuciya. Ki daina kuka yarinya, mai san kina nan kan hanya, zai zo gare ki ya shirya. So mafari. Kin ga so yana sanya kuka, shi yake sa fishi ya sauka, ruwan ido ya bar sauka, me san ka yin ya zo gunka, farin ciki ya riske ka, so mafari. Wayo ni wayo wayo ne ya, so mafari. So mafari, so mafari, so mafari, so mafarin wanke zuciya.
Shiga muna ne ni da ke, na baki ta can karkara, na bari yaye na can gida, da ke suna ta ɗibar kara. So mafari shi ne ya haifar, gane ki gashi ya gagara. Yaushe ne za mu gana masoyiyata ba zan ya da ke ba. So ne mafari, so ne mafari, so ne mafari, so mafari.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.